Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Siyasa a Yau. Kamar kullum dai, sunana Abba Abubakar Mai Rais da nake gabatar da wannan shiri, sai wanda yake kula da wannan shiri shine Uzairu Bashir Garba. Wannan gidan TV namu mun karɓi bakuncin matashi Abdulkarim Adam Gusau, Chairman MZ and Belmet Media Team, Personal Assistant to the Honorable Musa Zubairu Nasarawa Mai Layi, Senior Special Assistant to the Executive Governor Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Muna maka barka da zuwa.
Ya barka.
Masu kallon mu za su zo su ji, shin duba da kana tare da waɗannan mukamai, kuma dukkaninsu za ka ji an ce Musa Zubairu, Musa Zubairu, kuma an san ka tare da shi. Shin ya dangantakarka take da Honorable Musa Zubairu Nasarawa Mai Layi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai sunana Abdulkarim Yusuf Adam Gusau. Kamar yadda ka gabatar tun a farko, kana tambaya akan dangantaka ta da shi Honorable Musa Zubairu
Nasarawa Mai Layi.
Nasarawa Mai Layi, Matawallen Anka. Mafi yawa daga cikin rubuce-rubuce na da nika yi dangane da abun da ya shahi activities nashi, ko yaushe za a ji ana ina haɗin baba, baba. To dangantaka ta ta farko tsakanina da shi bata wuce ta yaro da mai gida ba. Amma a hali yanzu da nake magana, dangantaka ce ta tsakanin uba da ɗa.
Ta tashi daga yaro da mai gida.
Ta tashi daga Yaro da mai gida, ta koma uba da kuma ɗa. Don ni kallon mahaifi nika mishi, kuma shi ma na mini kallo na kamar ɗan da ya duka ya haihuwa. To shi yasa ko yaushe ban ma iya faɗin sunan shi. Mai sunan shi ma sai dai in ce mishi dattijo, saboda ni kallon mahaifi nika yi mishi. Saboda hakan ga Alhaji Musa Zubairu Nasarawa Mai Layi ubana ne ga siyasa kuma ga kowace irin mu'amala.
So idan muka ƙara duk dai cikin sha'anin girmamawa tsakaninka da shi Honorable Musa Zubairu, mutane da dama za su so su ji shin ya ne ya asalin haɗuwarka da shi Honorable Musa Zubairu tun daga da har zuwa yanzu, ta yaya asalin haɗuwarka take tsakaninka da shi?
Ka san har koyaushe Allah yanda ya tsara al'amarin shi haka ya kasancewa. Haɗuwa ta da wannan bawan Allah ba komi ba ne face iko na Ubangiji. Dan in zan baka tarihin yadda abun yake, lallai zaka tabbatar da hakan. Sai dai in takaita. Haɗuwa ta da shi wani bawan Allah wanda shi yaro ne ga shi Alhaji Musa Zubairu. Ana ce mishi Sufiyanu Abdullahi. Amma an yi sanin shi da Sufa Mai Gob. Shi asali haɗuwa ta da shi. Lokacin ina sana'ar shaddodi da atamfofi da irin dai kaya na sawa hakan ga. To ni kuma wannan sana'a ita ta haɗa ni da shi Sufiyanu ɗin. Daga lokacin da muka sana muka kai mishi kayan, yana siye, yana sayan matan shi, har an ka kai shi ma tsakanin da shi an cimma wani lokaci wanda in ma ya sai kayan daga nashi hannun matan shi ni ya ba su, in tai in ba mai ɗinki ya ɗinke mai su. Nan zan kira tela ya zo ya auna shi, ya ba da measurement na matan shi, a ɗinki a dawo mai da suya. To sannu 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 shi ma har ya kasance hudar kasuwanci ma hudata da shi ta haƙarfin a ci hudar kasuwanci kamar zumunci. Uwayena sun san shi, sun san ƙoƙarin da ya yi a kaina har inda ake yanzu. To kwatsam ko lokacin ina mu'amaloli na na siyasa, amma babu dai wani mutum standard wanda zan ce maka wanga ai shi a uban gidana, amma dai ina hudodina na siyasa. To haka nan da ya gani sai ya dinga ja na ga activities wanda ya shahi shi Alhaji Musa Zubairu. Ban mancewa lokacin shi yana tare da minista Humanitarian affairs.
Ok, shi Shi Honorable Musa Zubairu?
Eh, ƙwarai ko, lokacin yana tare da minista wadda ka kula da mutanen da ibtila'i ya faɗawa, Sadiya Umar Farouq. To duk ɗan wannan activities ɗin da aka yi na a kai ma 'yan gudun hijira kaya, da kuma wani shiri da an kai, in ban mance ba, na conditional cash transfer, CCT. To lokacin duk yana kula da waɗannan abubuwan. To shi kuma Sufiyanu, duk inda shi Honorable Musa Zubairu yake, Sufiyanu na nan ne. Shi kuma Sufiyanu, duk inda yake ina tare da shi wani lokacin, sai ya jawo ya kai shi kan shi Sufiyanu duk inda za ya duniya yana so ya kasance yau ina muna tare. Ina social media ko lokacin, duk inda muka ji sai Sufiyanu ya ce mini, "Ɗauka, ɗauka." Sai in ta ɗaukar hotuna har an kai ko ba wani program da an kai, sai in ɗauki hoton shi Alhaji Musa Zubairu in ɗora in ta posting, barka da Juma'a, jaje in an ka samu ibtila'i na 'yan bindiga, jaje in an ka samu rashi na rasuwa wanda daga cikin manyan ƙasa ko manyan jiha ko kuma wani na tare da shi, sai in yi In yi jaje a madadin shi, wanda yana jin daɗin irin waɗannan abubuwan da kuma ne ka yi tun bai sani ba.
Sai ka yi posting, duniya ta gani.
Ban mancewa akwai wani ƙanin shi ana ce mishi Alhaji Bello Zubairu Nasarawa Mai Layi. Shi kuma yana bibiyar duk activities ɗin da nika yi, har ni kai na ɗauki lambar shi ta wani group na WhatsApp. To daga lokacin duk abun da ni yana gani, sai ya je ya ce ma shi Alhaji Musa Zubairu, wai akwai wani yaro Abdul yana nan bai da aiki sai posting ɗinka, wai ka san shi? Ya ce wallahi ban san shi ba, ban san yana yi ba. Alhalin ya san ni by face, but bai san ni aka nufi ba, saboda dai ko yaushe yana gani na ga mu'amalolin shi ko gidan shi ko
Kana yi ba tare da ya san kai kai ba, kuma ga ka kusa da shi.
Ga ni kusa da shi. To ran nan dai sai ya kamo hoto na ce, ka gan shi nan ne? Shi Alhaji Bello ya kamna mai, sai ya ce, "Ah, to ai wanga Abdulkarim ne na tare da Sufyan." Sai ce, to wallahi bai da aiki, kullum sai abun da ya shahi ka, kullum yana ma post, yana ma do, yana ma wata alkhairi. Kuma da na fahimta duk inda ka dosa a siyasance yaron nan nan yake. To sai aka kai an cimma wani lokaci da shi mai gidan da kai ne sai ya ce ma Sufiyanu, in ka turo min ɗan yaro na Abdul, za a yi kaza. To daga wannan har an kai an cimma matakin da yana da lambata, ina da lambar shi, in ni kira shi zai ɗauka, mu gaisa lahiya lau, in mai barka da Juma'a, ya gida, ya uwayenka, mu gaisa lau. Har aka kai ga lokacin shi da kanshi sai ya ɗauki waya kira ni, in Abdulkarim, ina ganin ƙoƙarinka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya shabar zumunci da sauransu. To haka na ana tahiya, ana tahiya, ana tahiya, hannu dai cinci kaina ni an mai magana da yawun shi. Duk abun da ya shahe shi ni an first person wanda za a ga ya Ya wallafa shi ga website ɗin shi na Facebook.
Kai ka wallafa.
Har an ka cimma matsayar da ake ita yanzu, har an ka kai Allah ya kaddari sanadiyar shi cikin wa gwamnati bayan an samu sulhu tsakanin su jagororin siyasar Dr. Bello Matawalle da Dr. Abdulaziz Yari, wanda shi mabiyi ne ga mazhabar siyasa Abdulaziz Yari. To bayan samun sulhu cikin gwamnati mai albarka, har an kai an cimma lokacin da sanadiyar shi na samu mukami na babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamna. Kuma shi ma mai daraja gwamna ya jawo shi, yana so idan ya yi aiki da shi kusa da shi, yana aiki a Gamma House a matsayin mai bashi shawara game da harkokin fadar gwamnati da kuma aiwatar da su kansu ƙudurorin gwamnati, wato special advisor on maintenance and policy implementation.
Implementation.
To kuma duk da haka nan ne ya kuma ƙara jawo ni kuma in zama personal assistant nashi a Ofishin nashi.
a ofishin shi.
Har an ka cimma dai inda ake yanzu, wanda shi a takaitaccen tarihin haɗuwata da shi Baba Musa Zubairu kawowa yanzu.
To idan muka koma sha'ani na ƙungiyoyi, wani lokacin idan na ɗan leƙa a harkar social media sai in ta ganin cewa Musa Zubairu, Musa Zubairu, Musa Zubairu. Shin ya dangantakar shi ta shi da ƙungiyoyi a siyasance, a mu'amalance?
To, dangantakar shi da ƙungiyoyi a siyasance, Mai daraja gwamna, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, bai da wata alaƙa da ƙungiyoyi ga yanzu halin da ake ciki ta wacce mai daraja gwamna, because su ƙungiyoyi ko yaushe in dai ƙungiya ce wadda ta tsayu da ƙafafunta, ya kasance ƙungiya ce, wata ƙungiya za ka isko a matakin local government ɗaya take, ƙaramar hukuma, wata ƙungiya ka isko matakin jiha, wata ƙungiya za ka isko ta keɓe wani yanki daga cikin local government, ta ce ita wannan yanki ta bugun gaba da shi. Wata ƙungiya ka isko ta keɓe wani yanki daga cikin jiha, ko ta ce ita Zamfara West ko Zamfara North ko Zamfara Central, ya danganta dai. To, in dai ƙungiyar ta amsa sunanta ƙungiya, especially waɗanda shi yaka haɗuwa da su, da ƙungiyoyi waɗanda suka ansa sunan su ƙungiyoyi, akwai rawar da suka takawa da tahiyar siyasa kowace iri ce. Saboda ita ƙungiyar za ka isko an mata shugabanni, mu buga misali da ta jiha, za ka isko an mata shugabanni na jiha, an mata shugabanni na ƙananan hukumomi, sannan kuma da mambobi na ƙananan hukumomi. To, za ka isko su waɗannan shugabanni na jiha suna da waɗanda za su ce su yi su yi, za su ce su bari su bari, kuma za ka isko su mutane ne masu sutura. Haka na ƙananan hukumomi. To, turu waɗannan shugabanni na jiha da na ƙananan hukumomi tare da mambobinsu, ɗan siyasa yana amfani da suya ya cimma manufar shi, tunda kowane ɗan siyasa bai da buri da ya wuce a ce yau ya ci zaɓe ga kowace irin takarar kujera dai.
Kenan a taƙaice shi Honorable Musa Zubairu dukkan abubuwan da ya kai ma ƙungiyoyi na alkhairi, na jin daɗi, duk yana yi ne saboda mai daraja.
Yana yi duk alaƙa, bai da wata alaƙa ƙungiyoyi ta wuce mai daraja gwamna, saboda aikin shi ba aiki ma ba ne da ƙungiyoyi misali. Amma dai sunan da an ka sani gare shi tun can da na yawan mu'amala da matasa da ƙungiyoyi wancan lokacin, to ko yanzu da an ka ga ya shigo cikin gwamnati ana damawa da shi, sai kowa ya ɗauka ai irin da ne. To, shi kuma mutum ne wanda bai tozarta mutum. Don da ka zo da ita za a kalle ka, za a baka dama ka taka a ga abin da za ka iya yi. To, shi yasa har koyaushe ni tun lokacin da ya fara ganawa da ƙungiyoyi kawowa yanzu ban taɓa jin ya kasa ba da cewa ƙungiya kaza. Ko yaushe dai shi ya za a yi mai daraja gwamna ya samu nasara cikin wanga sha'ani na mulkin jihar Zamfara da yake cikin shi.
To, Honorable Abdul Karim Yusuf Adam Gusau, idan muka koma a ɓangaren shi kanshi mai daraja gwamna, duba da ku ne matasa, kuma kowane lokaci dukkan inda shi Honorable Musa Zubairu zai shiga, za ka shiga tare da shi. Ya kake kallon karɓuwar shi mai daraja gwamna lungu da saƙo ga al'umma, duba da yanzu ƙila za mu ce 'yan kwanaki nan rage a yi zaɓe? Ya kake kallon karɓuwar soyayyar mai daraja gwamna zuwa ga al'umma?
To, ai shi mai daraja gwamna kamar ya gama tallar kanshi ga al'ummar jihar Zamfara, saboda matasa su a ƙashin bayan kowace kalar al'umma. In matasa sun ka gyaru, to al'umma ana sa ran ta gyaru. In an ka samu akasin haka nan, to ba a fata halin da al'umma za su kasance ciki. To, mai daraja gwamna ko da ya zo cikin sha'anin mulkin jihar Zamfara, za ka isko tsohin gwamnatocin da na wuce, matasa nawa suke da damar da matasan yanzu suke da ita? Ina so in nuna maka cewa babbar soyayyar al'ummar jihar Zamfara ga mai daraja gwamna ba ta wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. Abu na farko, kasancewa shi mutum mai sauƙin kai. Na kullum duk abun da zai zo da shi, wani abu ne zai zo da shi wanda al'umma za su samu salama, wani abu ne zai zo da shi wanda al'umma za su samu sauƙi, wani abu ne zai zo da shi wanda al'umma za su ce, "Kai, Allah ya saka da alkhairi, kai mun ji daɗi." Ɗaya kenan. Abu na biyu, irin yanda ya jawo mu matasa cikin sha'anin mulkin shi. Ga yanzu jihar Zamfara kaf, tun daga muƙamin gwamna har kansila, babu wani wanda adda bakin cewa ai Muƙami kaza ya ma ɗan shekara 20 zuwa sama girma. Saboda duk wani babban mukami da aka yi jihar Zamfara, babu wani mukami wanda ba a gwada matashi ba ta hanyar mai daraja gwamna. An gwada kuma an ga suna iyawa. To damar da ya ba matasa na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ya samu karɓuwa. Already tun before ya zama gwamna, kai ɗan jarida ne, amma ka san alaƙar da tsakanin shi da al'umma. Mutum ne masoyan al'umma wanda kuma al'umma ka so. To ko yanzu da za ka zagaya cikin gari, ba za ka samu mutum guda mai dai kishin jihar Zamfara wanda ka Allah wadai da mulkin mai daraja gwamna. To turu haka nan ne yawan maganganun mutane game da shi da kuma wata alkhairi da suka mishi, birni da ƙauye, saƙo da lungu, muka kallon cewa ko da 12 na dare na rana ka yi, in Allah ya so ya yarda, bi iznillahi ta'ala, an yi sanarwar cewa mai daraja gwamna ya koma saman karagar mulki.
Kenan yanzu Ko gobe a yi zaɓe?
Shirye muke.
Kun riga da kun shirya.
A Shirye muke, ai shirye muke.
To idan muka zo daga ƙarshe yanzu, kasancewar ka matashi, duk wanda ya ganka zai san ka kai wani bagire wanda za a cewa matashi, nan gaba kaɗan sai ka shiga sahun dattawa. So wani kira za ka yi ga matasa, duba da wuri tun daga gina rayuwarsu da kuma sha'anin bangar siyasa? Ya za ka ba su shawara da kira zuwa gare su?
To, ni kira na zuwa ga 'yan uwana matasa, abu na farko shine haƙuri da kuma jajircewa. In nace haƙuri, ina nuhin rashin garaje ga rayuwa. Don mahi yawa matasan mu matasa, abun da ka kai mu ga wahala ko ga dana sani bai wuce garaje ba.
Gaggawa kenan.
Gaugawa. Yana ɗaya daga cikin hikimomin Allah subhanahu wa ta'ala, ba dan bai iya halittar mu da girma ba. Allah yana da iko na ya halicce mu da girman mu.
Kuma da kuɗi.
Ya halicce mu da girman mu, ko ba maganar kuɗi ba, ya halicce mu ɗan shekara 20, ya halicci mutum ɗan shekara 40, ɗan shekara 50, ɗan shekara 100 ya zo duniya. Amma in ka diba, na daga cikin hikimomin Allah subhanahu ta'ala bin abun sannu sannu, tun kana ruwa ka zama jini, ka zama tsoka, sannan ka zama mai rayuwa, sannan ka gama adadin watannin da Allah ya ɗiban maka cikin cikin mahaifiyarka, sannan an ka haihe ka kana ƙarami, an ka kai fagen an yi suna, an kai fagen har an yi 40, an kai fagen ka fara koyon zama, ka fara koyon rarrafe, ka fara tashi, an saka makaranta, har ka kai inda ka kai, sannu sannu sannu, domin Allah subhanahu ta'ala ya nuna maka cewa kai ɗan adam, kai da ɗan adam na baka da ikon yin komai da kanka sai wanda ya tsara maka.
Har dai
In ka ce ka yi garaje ga rayuwa, to wahala za ka yi. Duk inda mutum ya samu ya tsinci kan shi, to ya gode ma Allah, ya sani cewa duk halin da ke ciki na kunci, na rashi, na talauci, to akwai wanda ya hika kasancewa cikin wannan hali. Ka sa tauhidi na cewa kuma komi Allah zai yi, sannan Allah shi ka rabon arziki ga wanda ya so, ga wanda ya ga dama. Sannan kuma ka tashi ka nema nema. In dai baka tashi ka, in dai karatu bai gabanka, already dai kai musulmi ne, dole zaka koyi yanda zaka bauta ma ubangijinka. To in ka yi wannan niyya, karatu misali na zamani ba shi a gabanka ba, yana da kyau ya kasance ka riƙe wata sana'a Ta dogaro da kai, don kowane kalan mutum sana'a ita an mutuncin shi.
Ta dogaro da kai.
Daga zarar baka sana'a, to baka da wani mutunci. Kira na ga matasa game da harkar bangar siyasa, ina so su sani cewa ita bangar siyasa, cikin kashi 100 na 'yan masu bangar siyasa tun daga 99 kawowa yanzu jihar Zamfara, baka kawo mu kashi 10 kawai da zaka ce ai yau ga su sun zama wani abu sanadiyyar wannan banga ta siyasa.
A gaba ɗaya dai banga ba ta da amfani.
Banga siyasa ni ba ta da wani amfani wajena. Abin da matashi ya kamata ya kasance mai sana'a ko mai neman ilimi. Kuma in ka nemi ilimin nan ne, da kai dogaro da cewa ai kai dan boko ne ko ka ilimi kuma kamar haka ne, a'a, nemi wata sana'a. Karatu daban, arziki daban.
Kana iya kai karatu amma arzikinka ba na yake ba. Saboda da yawa za ka ga wasu Allah ya ba su arzikin kuma ba su yi karatun bokon ba. Kana cikin sana'a ka, Allah zai aiko maka da arzikinka ta hanyar kuma wannan bokon da ka yi ina arzikin naka yake. Ƙarshe da kira na ga matasa bai wuce cewa mu yi haƙuri da rayuwa duk halin da muka kasance ciki, gada mu kaɗa kanmu cikin halin da za mu dawo mu da na sani. Mu tashi mu nemi duniya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku neme ta kamar ba za ku batta ba, kuma ku nemi lahira kamar yanzu yanzu za ku bar duniya. Wannan shine kira na zuwa ga matasanmu.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na siyasa a yau. Sai wani makon idan Allah ya kai mu. A madadin ni Abba Abubakar Mai Rice da nake jagoranta wannan shiri, nake ce maku wassalamu alaikum wa rahmatullah.